Nazarta Hausa Novels.
Shiru Uncle Abbas ya yana muzurai har su Abba suka bar wajen, shi yana nan tsaye. Cike da fargaba Mumtaz ta ce, "Mama, haka ake ɗaurin aure wai?" Daga mama har Gwaggo Safiya kwashewa da dariya suka yi. Gwaggo Safiya ta ce, "Kin ga yardar Ubangiji ko? Kin ga yardar Ubangiji ko?" Ɗaga kai Mumtaz ta yi, hawaye na sauko mata ta ce, "Wallahi kashi na ya bushe in dai da gaske an ɗaura min aure da ya Faruk." Sakin baki suka yi suna kallon ta. Gwaggo Safiya ta yi ƙarfin halin cewa, "Kamar ya Mumtaz, mu dai ki yi shiru kar ki janyo mana wata lukutar masifa ba mu jima da fita daga wata ba." Mama kam kafe Mumtaz ta yi da ido tana nazartar ta. Tsaki Ahmad ya ja kafin ya ce, "Yo, ya Faruk bai fi wancan sakaran ba so ba adadi." Cikin kuka Mumtaz ta ce, "To wallahi ba ku san halin ya Faruk ba, ku rubuta ku ajiye, kullum sai ya narke ni tunda ba daina ɗauke-ɗauken nan na yi ba." Gaba ɗaya jikin kowa ya yi sanyi har da shi kanshi ya Faruk ɗin da dawowar shi kenan daga kai Alhaji Sule masauki ya ji ma kunnen shi. Jiki a saɓale Gwaggo Safiya ta ce, "Allah zai raba ki da ita insha Allah, ke ma ki daure ki rinƙa kai zuciyarki nesa dan Allah Mumtaz." Shiru Mumtaz ta yi tana share hawayen fuskarta, amma tsoro na nan danƙare a zuciyarta. Bayan tsoro ga tsananin mamaki wai an ɗaura mata aure da ya Faruk. Murya ƙasa ƙasa Gwaggo Safiya ta ce, "Ni ba kowa nake ji ba sai tijararriyar uwar Faruk wallahi." Tagumi mama ta yi kafin ta ce, "Babban damuwata da kika ce a gabanta aka yi komi a can gidan." Can ta nisa ta ce, "Mu bar ma Allah komai, kuma ina fatan zuciyarta ta yi sanyi ta karɓi abin da hannu bibbiyu." Dan komawa da baya Faruk ya yi kamar zuwan shi kenan ya yi sallama. Da sauri Mumtaz ta juya baya tana dafe ƙirji jin yadda gabanta ya yanke ya faɗi. Yana lura da action ɗinta. Basarwa ya ce, "Mama, ku taso na maida ku gida." Kallon shi mama ta yi cike da fara'a ta ce, "Su abban naku fa?" Ya ce, "Alhaji ya tsaida su duka." Tashi ta yi ta ce, "Ku mu je to." Ita ta fara fita sannan Gwaggo Safiya sai Ahmad da su Fadil. Mumtaz kuma ta tsaya neman warin takalminta da ya shige ƙarƙashin kujera. Duk ta bi ta ruɗe jin kowa ya fita sai ya Faruk da ya rage. Daga inda yake tsaye yana hango takalmin. Daburcewar da ta yi ne ya bashi mamaki. Dan ya sake tabbatar da ta ruɗe ne ya matso kusa da ita ya tsaya ta bayanta. Da hannu ya zungure ta, ai kuwa a firgice ta juya jikinta na ɗan rawa. Da baki ya nuna mata inda takalmin ya shige. Da sauri ta janyo shi ta yi hanyar fita har tana cin tuntuɓe da ƙafar shi. Karkaɗa kai kawai ya tukun ya bi ya kashe wutar gidan sannan ya ja ƙofar ya rufe ya ƙarasa mota. Ganin mama zaune a gaba ya sa ya ɗan waiwaya baya. Can ya hango Mumtaz maƙure a gefe. Bai san sanda murmushi ya subuce mishi ba. Duk abin da yake ta gefen ido mama ke kallon shi. Farin cikin da take ji bai misaltuwa, dan rabon da ta ji irin haka ta mance. Motar ta yi tsit baka jin motsin kowa dukkansu da sake-saken da suke. Sun ɗan yi nisa kaɗan jin shirin ya yi yawa ya Faruk ya kunna rediyo, rabin idon shi na titi rabi kuma yana kan rediyo. Canza rediyon ya da Bluetooth sannan ya yi sacin waƙar Naziru. In rabo ya tsaro da kai, kuma abin ya tabbata da kai, Rabbi ne ya ce sai da kai, sai da kai kawai sai da kai har ƙarshe. Cikin shauƙi da annashuwa yake bin waƙar duk da a hankali yake bi amma hakan bai hana mama jin shi ba. Murmushi sam ya ƙi barin fuskarta. Suna zuwa ƙofar gida ya ce, "Mama, ba zan shiga ba, nan za ku sauka akwai inda nake son zuwa." Agogon motar mama ta kalla tukun ta ce, "It is late fa Faruk." Murmushi ya yi tukun ya ce, "Ba zan jima ba ai." Ganin Mumtaz na son riga kowa fita ya sa shi saurin faɗin, "Mumtaz, tsaya ke ki wuce da wannan." Ya yi magana yana wani fuskewa. Rankwashi Gwaggo Safiya ta kai mishi haɗe da faɗin, "Algungumi. Ka ji da shi dai." Ta fice mama ma na dariya ta fice. Suna fita ya sa lock a motar. Idon shi na kan su mama har suka shiga gate sannan ya waigo ya kalle ta. Daga sama har ƙasa yake kallon ta, ita kam ta ƙi yadda ko sau ɗaya ta kalle shi, ta takure a waje ɗaya. Sai da ya gama kallon ta tas tukun ya ce, "Ki tabbatar da kin cire waɗannan kayan jikin naki, ki ɗauki naki na gida ki saka.
Da kin shiga.
Ko da wasa kar in sake ganin ki da kayan da wancan guntun ya kawo." Mancewa ta yi da tsoron, ta saki baki tana kallon yadda Faruk ya shamur yake bata umarni. Hannu ya kai ya tsokale mata manyan idanunta da sauri ta rufe idon da hannu haɗe da faɗin, "Wayyo Allah." Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Nan gaba ƙwaƙulo daƙwa-daƙwan idanuwan zan yi tunda ba za ki iya amsa ni ba. Sai dai ki kafe ni da idanu kamar an soya su." Murza idanun take amma hakan bai hana ta zumburo mishi baki ba. Murmushi yayi ya kau da idon shi tukun ya ce, "Je ki, shine saƙon dama." Ko ƙarasa rufe baki bai ba ta yi wuf ta fice. Ko waiwaye ba ta yi ba tana tafe tana faɗin, "Daɗin abun ma ai idanunka sun fi nawa girma." Sai da ya ga ta shige tukun ya ja mota ya yi gaba. Wayar shi ta yi ringing ya ɗaga ya ce, On my way, ya sauke ya ci gaba da tuƙi. A parking lot na gidan Dr. Jamal ya yi parking. Direct ciki ya shiga inda ya iske Mus'ab da Dr. Jamal na zaune. Kowanne yana ɗauke da mug mai ɗauke da kofi a ciki. Yana shiga toilet ɗin falon ya shiga ya ɗauro alwala sannan ya fito. A nan falon ya kabbara sallar shi. Ya jima yana addu'ar neman sassauci daga wajen Ubangiji akan umman shi, haɗe da godiyar kyautar da ya bashi a sanda ya riga da ya cire rai gaba ɗaya. Sai da ya gama tukun ya dawo falon ya zauna haɗe da cire hular kanshi yana faɗin wash. Cike da damuwa Mus'ab ya ce, kuma yadda Mumtaz ɗin ne? Karkaɗa kai ya yi haɗe da kallon Dr. Jamal ya ce, guess what? Girar shi biyu Dr. Jamal ya ɗaga sannan ya ce, ka san I'm not a good a guessing abu. Kawai malam ka gaya min. Murmushi ya Faruk yayi ya ce, da gaske ni ma yau ango ne. A mugun bazata suka ji maganar sai dai basu yarda ba. Dr. Jamal tsaki ya ja ya ce, karo na farko da na ji kayi ƙarya kenan wallahi. Halan tsinko matar ake yi a bishiya. Dariya kawai ya Faruk yayi. Mus'ab da ya san waye yayan nashi ya ce, sun yi galaba akan mu ko? Ko mu muka yi ya Faruk? Tashi ya Faruk ya zagaya ta side ɗin Mus'ab ya ce, a koda yaushe Allah na bayan mai gaskiya Mus'ab. A yau Allah ya mallaka min Mumtaz a matsayin matar aure. Da gudu Mus'ab ya rungume ya Faruk, tsabar murna da yadda yake ji ya hana shi magana. Banda alhamdulillah alhamdulillah ba abin da yake faɗa. Dan ya san babban burin yayan nashi kenan kuma babban burin iyayen shi. Tasowa Dr. Jamal shi ma yayi baki buɗe ya ce, are you for real guy? Gyaɗa kai ya Faruk yayi. Shauƙin abin na daɗa tasiri a ran shi. Ɗakin da Tiki yake kwance suka nufa. Yana nan a kwance kamar yadda suka ajiye shi. Ya Faruk ya ce, ina ganin ba za mu bari sai da safe ba. Kawai mu fitar da shi tun da abin ya zo da sauƙi. Mus'ab ya ce, haka ne. Ina ta ganin call ɗin Uncle Abbas har da na Uncle Junaid ma, amma ba wanda muka ɗaga, daga baya ma kashe wayar muka. Murmushi ya Faruk ya ce, su ya shafa wannan, mu saka shi a mota mu mai da shi. Su ukun suka cicciɓe shi suka yi waje da shi. A bayan motar da Mus'ab ke basaja da ita aka saka shi. Ya Faruk ya shiga tashi motar. Mus'ab da Dr. Jamal suka shiga motar Mus'ab ɗin suka fice kusan a tare. A inda suka ɗauke shi nan suka komar da shi. Mus'ab ya ciro key ɗin motar Tiki ya buɗe sannan suka kamo shi suka saka shi a motar shi. Dr. Jamal ya yi mishi allurar da za ta dawo da shi hankalin shi cikin minti 5 sannan suka bar wajen gaba ɗaya. Tun da su mama suka shiga gida Gwaggo Safiya ke rabka guda a tsakar gida. Irin gudan nan mai shiga kai har ƙwaƙwalwa. Da kusan gudu mama ta shige sashinta don ta san jan magana ne Gwaggo Safiya ke ƙoƙarin yi. Jama'ar gidan jin gudar ta ƙi ƙarewa ya sa aka hau firfitowa abinka dama da gida na a cike da 'yan biki. Dangin su Gwaggo Safiya ma tun kafin su ji komai suka hau taya ta da guda. Umma Babba na ɗaka tana ba su yaya Sahiba labarin abin da ya faru a gidan su Khalid. Suka jiyo hayaniya gidan gaba ɗaya ya kaure da iface-iface da guɗoɗi. Su yaya Sahiba hankalinsu a matuƙar tashe jin mummunan labarin daga mahaifiyar tasu suka mimmiƙe dan a yadda suke jiyo kamar ma faɗa ne ake a wajen. Ya Maryam ce ta banko ɗakin da gudu ta ƙanƙame Umma Babba ta ce, Allah mun gode maka, Allah ya kiyashe mu jin kunya duniya da lahira. Ga Gwaggo Safiya can na faɗin an ɗaura auren ya Faruk da Mumtaz yanzu. Wata wawuyar hankaɗa Umma Babba ta yi ma yaya Maryam har sai da ta kusa wuntsilawa. A mugun firgice ta ce, na shiga uku ni Nabila, wake shirin ganin bayana? Ta yi hanyar fita da gudu. Cikin zafin nama ya sa ba ta tare Umma Babba da gaba ɗaya idanunta sun rufe tsabar tashin hankali. Jiki na rawa ya sa ba ta ce, dan girman Allah Umma ki nutsu, kar ki je ki yi abin da zaki zo kina nadama daga baya. Ya Maryam ita ma ta ce, ga gida ga gida ba mu kaɗai ba, baka san waye zai tafi da kai a baki ba Umma. Ya Fa'iza kam na ganin Umman za ta fice ta yi wuf ta fice ta rufe main ƙofar falon da key ta yi gaba. Cikin tsananin fushi Umma Babba ta ce, sake ni Sahiba kafin ki ji mugun furuci daga bakina wallahi. A hankali jiki a saɓule suka ja baya suka zubo mata ido. Yadda ta fito da zafinta tana zuwa ƙofar falon ta ja ta ji ta a garƙame. Kallon ƙofar ta yi ta ga ta waje aka rufe. Kusan a tare Sahiba da Maryam suka sauke ajiyar zuciya sanin aikin Fa'iza ne. Cikin tsawa Umma Babba ta ce, ba magana nake muku ba wai? Nan ma a tare suka haɗa baki wajen faɗin, ba mu sani ba Umma. Yarab ta faɗa akan kujera ta ma rasa me za ta yi can ta zabura ta ce, ku miƙo min wayata. Sanin za ta nemi waya yasa suka kashe ta suka ɓoye. Kamar da gaske suka hau neman wayar. Sama ko ƙasa ba a ganta ba, duk suka yi tsuru-tsuru ganin kallon da Umma ke musu. Sai da ta gama kallon su tsaf tukun ta ce, na gama gane rainin hankalinku. Ku rubuta ku aje, ba zan taɓa yarda da wannan abin da aka yi min ba. Dama sun mallake min ɗan ne dan sun san abin da suka shiryo ko?
Da sauri ya Sahiba ta ce, "Kar ki ce haka Umma, dan girman Allah ki nutsu, kar ki kawo wani abu can da bai da alaƙa da wannan." Da ƙarfi Umma babba ta ce, "Ku dakata min don ubanku, na lura kallon mahaukaciya kuke min a gidan nan. To bari ku ji, na jima da sanin Faruk yana son Mumtaz, shi yasa tun wuri na yi tufkar hanci na gargaɗe shi, da yake munafiki ne shi ma sai ya yi min wasa da hankali, ya nuna min bai ma san wace ce Mumtaz ba da har zai so ta. Oh, shine yanzu dan su nuna ban isa ba yasa aka tafi can aka gama ƙulle-ƙullen tukun zan ji. Ban ma ji daga matushiya mai ƙarfi ba sai a tsakar gida." Gefe da gefenta Sahiba da Maryam suka zauna, cike da lallami suka fara nusar da Umma babba da gaba ɗaya ta gama haɗa zufa tsabar bala'i. Ya Sahiba ta ce, "Umma, kar mu yi ma Ubangiji shishshigi a cikin ikonsa fa, wallahi tsanani akan abun da akwai rabo yakan kai mutum ga kushewarsa fa." Wannan magana da ya Sahiba ta sake tunzura Umma babba, dole suka haƙura suka rabu da ita. Haka ta yi ta surfa bala'i cikin ɗakin, su kuma suna gefe sun zuba wa sarautar Allah ido, amma fa sun yi babakere sun hana ta fita ko nan da can. Da mamaki TK ke kallon gari yadda ya yi duhu, da sauri ya janyo wayar shi da ke yashi a kusa da shi ya danna, ya ga har 12 na dare ta kusa. Da mamaki ya ce, "A gari da sauran haske fa na tsaya a wajen nan, to bacci ne ko me?" Ba shi da mai bashi wannan amsar. Miss call ɗin Uncle Abbas da na Uncle Junaid har ma da na momin shi da ya gani rututu a wayar shi ya ƙara bashi mamaki. Da sauri ya danna namba ɗin Uncle Abbas, kamar jira yake ringing ɗaya ta yi ya ɗaga. Cike da zafin rai Uncle Abbas ya fara surfa mashi bambamin bala'i. Shiru TK yana sauraron shi yana wani ɓata rai. Daga can Uncle Abbas ya ce, "To gidan uban wa ka je ka ajiye wayar? Ina ta neman ka, kai duk abin da aka haɗa da kai sai ka ba wa mutane matsala. Ka zo hotel ɗin da nake ka same ni yanzun nan, shashashan banza." Bai jira cewar shi ba ya kashe wayar shi. A guje TK ya taka motar ya bar wajen. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa hotel ɗin. Ƙwanƙwasa ƙofar ya ko cire hannun shi bai yi daga ƙofar ba aka ce shigo. Tura ƙofar ya shiga kan shi a ƙasa dan bai san da wacce kuma Uncle Abbas ɗin zai tarbe shi ba. Still kan shi a ƙasa ya samu waje ya zauna. Muryar Uncle Junaid da ya ji ne ya sa shi saurin ɗaga kanshi. Fuska a ɗaure TK ke kallon Uncle Junaid da sam shi ma babu alamun rahama a tattare da shi. Ɓata rai TK ya ce, "Ban ji me ka ce ba." Miƙewa tsaye Uncle Junaid ya cike da hargowa ya ce, "Sakar min ‘'yata na ce." Dariyar gefe TK ya yi sannan ya ce, "Shi ne kiran dama?" Daga gefen Uncle Abbas ya ce, "Dole ka sake ta yanzun nan kafin mu fuskanci matsalar da ke shirin tunkaro mu." Cike da hargowa Uncle Junaid ya ce, "Ni kam yanzu na haƙura da komi, kawai ka saka ɗanka ya sakar min ‘ya. Daga nan ku ƙarata can ku kuka sani. Shekara da shekaru muna akan abu ɗaya har yau ba nasara. Da mun ga alamun nasara lokaci kaɗan kuma mu ga akasin haka. To ni na janye na fita a ciki tun da har abin na neman taɓa min gida." Daga can gefe Umma ƙarama ta cire face mask ɗin fuskarta ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Baka isa ba Junaid, tun da aka soma da kai to tabbas da kai za a gama. Ba ni kaina ba har TK da ke zaune sai da ya miƙe ganin wacce bai taɓa zato ba. Da mamaki ya nuna Umma ƙarama ya ce, "Umma ƙarama." Gira ɗaya ta ɗaga mishi kafin ta miƙe tsaye. Dariya ta ce, "Ka yi mamaki ko TK?" Murmushi ta sake yi sannan ta ce, "An min shigar sauri ne, da tuni ni ce mahaifiyarka." Da ƙarfi Uncle Abbas ya ce, "Stop it Sumayya." Cikin salo da ƙwarewa a bariki Umma ƙarama ta juya kaɗa mishi idanu ta kafin ta ce, "We will come back to that my Abbas." Daga can inda ya Faruk da Mus'ab ke zaune suna sauraron su ta wayar TK ɗin. Tsabar tashin hankali ya Faruk kasa ci gaba yayi da sauraron jin muryar Umma ƙarama ƙuru-ƙuru cikin gang ɗin su Uncle Abbas. Sunan Allah kawai yake ambata dan tabbas ya shiga ruɗu. A nan take maganar Umma babba ta faɗo mishi inda take cewa, "Allah ka raba ni da zama mutum mai kan maciji." A bayyane ya ce, "La haula wala quwwata illa billah." Murmushi Mus'ab ya ce, "An jima ana ruwa ƙasa na shanyewa." TK bai gama fita a mamakin da ya shiga ba. Uncle Junaid ya ce, "Kai nake jira TK, ba ni takardar 'yata kafin ran kowa ya ɓaci a wajen nan." Dariya TK ya hau tafa hannaye yana nuna su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Wallahi ba zan sake ta ba. Babban kuskuren da kuka yi shine bari a ɗaura auren. Oh, kuna nufin in sake ta shikenan na yi biyu babu?" Kanne musu ido Uncle Abbas ya sannan ya matsa kusa da TK ya dafa kafaɗar shi ya ce, "Baka yarda da babanka ba kenan?" Shiru ya hau hura hanci. Cikin dabara Uncle Abbas ya ɗora da, Mu gata muke maka baka sani ba. Ta ya za a yi a baka auren Mumtaz bayan kana auren 'yar ɗan uwan mahaifiyarta? Kai sakarai ne, ka yi tunani a kai. Shiru TK yana nazarin maganar Uncle Abbas, can ya ce, ka san Faruk ba zai taɓa sakin yarinyar nan ba tunda ya samu ya dafe ta, balle na aure ta, kuma kowa ya san sarai yana son ta dama. Tsaki Umma Karama ta ce, lallai da gaske sakaran ne kai. Yanzu kai kana tunanin mahaifiyar Faruk za ta yarda ya zauna da yarinyar da aka sake ta a ranar da aka kai ta gidan miji ɗanta ya aura? Har yau kenan baka gama fahimtar wace ce Hajiya Nabila ba. Mace ce da bata son wani aibu ko kaɗan ya shafi 'ya'yanta, kuma kar ka mance a dalilin sata ne aka sako Mumtaz har aka maye gurbi da ɗanta. Daɗin daɗawa ma a gabanta aka yi kes ɗin komi. Shiru TK tabbas ya yarda da abin da Umma Karama ke faɗa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, na yadda in har Faruk ya saki Mumtaz to ni ma zan saki Sakina. Yana gama faɗin haka ya fice. Zama suka yi gaba ɗaya kowa da saƙe-saƙen da yake a rai. Umma Karama ta katse shirin da, mu sake haƙuri mu gani. Muka yi haƙurin shekaru ma balle yanzu na ɗan ƙanƙanin lokaci. Tsaki Uncle Junaid ya ce, baki san taurin kai da tsaurin ido irin na Faruk ba wallahi. Shi yasa na yi mugun tsanar yaron nan. Murmushi Uncle Abbas ya ce, dole dama sai dai a ɓullo mashi ta bayan gida. Umma Karama ta ce, to ta yaya kenan? Uncle Abbas ya ce, habaici za ki koma ki rinƙa saka mata a fakaice, tunda har mun san inda weakness ɗinta yake. Dole za ta hasala ta ce za ta yi mishi baki in bai sake ta ba. Shi kuma in ba wawa ba ne ai ba zai yadda ya ɓalɓalce a banza a wofi ba. Daga nan zai sake ta, kuma at the same time mun karya ƙwarin gwiwar iyayenta da kuma ita kanta 'yar. Dariya suka kwashe da ita duka. Umma Karama har da kwanciya a kafaɗar Uncle Abbas tana wani jinjina mishi. Tasfilan ɗin da suka shirya a kunnen ya Faruk da Mus'ab sai da suka gama naɗar komi kafin su yi.
To, ‘'yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.